إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magriba zuwa isha a wannan masallaci na Aga Islamic Center, wanda yau muna 24 ga watan Jumada al'ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. A yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa a bisa tsari na Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. A kamar yadda muka saba, akwai tambayoyi a nan, in sun kare kafin lokaci ba muna iya karɓan tambaya daga waje. A satin da ya gabata, in ba a manta ba, akwai tambaya ta ƙarshe da muka tsaya muka ce za mu ɗora a kai. Shine tambayar da mai tambaya yake cewa menene matsayin maza masu umurtan matansu da su zubar da ciki? To wannan haramun ne a cikin addinin musulunci, haramun ne a cikin addinin musulunci. Da haka akwai kafara a kansu, sannan kuma akwai diyya a kansu inda shari'ar musulunci ake yi. Kajiba saboda kare rai, hatta jaririn da yake cikin ciki ba a haife shi ba, idan wata ta zo ta bige wata mai ciki ko kuma aka samu mai ciki aka dake ta a ciki, sai dan cikin ya mutu, to wanda ya dake ta din zai biya diya ba. Kaga bai ma zo duniya ba, amma Allah maɗaukin sarki ya ce a biya hakkinsa. To ballantana kuma zubar da shi. Wannan kuma koyi ne da Yahudawa ba. Yana daga cin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tadda mushrikan garin Makka su ma suna yi. Suna binne 'ya'ya maza, suna binne 'ya'ya mata. Suna binne 'ya'ya maza saboda talauci da yunwa, khawfan min al-ju'i wal faqr. Sai su binne 'ya'ya maza saboda tsoron yunwa da talauci, sai su binne su. Su kuma mata fa suna binne 'ya'ya mata suna da rai saboda wai jin tsoron abun kunya, khashyatal ari wal aib, saboda tsoron abun kunya. In aka zo aka yi yaƙi, ita mace za a kama ta, za ta zama baiwa a tafi da ita. Sannan aka batta ita ba za ta iya zuwa ta ɗauki fatanya ta yi noma ba, ba za ta iya komai ba. In ma yaƙi aka zo ba za ta iya ba. Sun mai da mace ba komai ba. Haka manzon Allah ya zo ya samu, ya nemo musu yanci, amma yanzu ba su yarda da yancin da Annabi ya nemo musu ba, suna neman wani yancin daban. Sun ce manzon Allah ya riƙe nashi, manzon Allah ba yanci ya samo musu ba. Haka fa manzon Allah ya samu ana ma mata. Ita dukiya ce ma, gadanta ake yi ita kanta macen. Duk wanda aka haifan mishi ya mace to babban bala'i ya sauka a gida. Wa iza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Duk wanda aka yi mai bushara an haifan mai ya mace, shikenan fa bala'i ya zo yanzu. To ba 'ya'ya matan ba, har 'ya'ya mazan suna binnewa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce me za su ce a gobe kiyama idan Allah ya tambayi wanda aka binne din, me kai aka binne ka? To shi kuma wanda ya binne me zai ce? Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ce ya kai yaro, me kai aka binne ka? Kaga za a tambaye ka, ya kai yaro, me kai aka zubar da cikin ka, aka hana ka zuwa duniya, aka hana ka rayuwa? Sai ga mai yi kila shine na 10 a gidansu ko na 20 a gidansu. Da yawa ana yi ne saboda tsoron talauci, wai kada ya tara yara da yawa. To waye ce kai aure? Waye ce kai auren? To kaga wannan kai tsaye haramun ne. Yaushe yake zama halal? In akwai wani uzuri wanda ita da take ɗauke da cikin zai iya zama mata wani ƙalubale, za ta iya rasa ranta, ko kuma ɗan zai iya rasa ran shi, ko kuma dukkansu za a iya rasa su. To a nan wurin babu laifi idan likita ya ba da shawara ya ce wannan cikin a zubar da shi, yana da matsala.
Babu laifi akan haka. Amma in ba haka ba, hukuncin shari'a shine an kashe rai, an kashe rai. Bari mu ji maganganun malamai a kai cikin littafin Mawsu'atul Fiqh al-Islami. Malai ce wa tajtami'u kutubul fiqh ala tahrim al-ijhad. A larabci abortion ana kiran shi al-ijhad ko kuma saqtul janin ko isqatul janin, zubar da ciki. Yace malamai fiqihu gabaki ɗaya, littattafan fiqihu sun tattaru ala tahrimil ijhad, akan haramun ne zubar da ciki. Ba'da nafkhir ruhi, bayan an busa masa rai, illa li uzrin, sai dai fa da wani uzuri babba. Amma qabla nafkhir ruh, amma kafin a busa masa rai, to nan ne kuma malamai suka yi saɓani. Faqad nassa fuqaha al-hanafiyya ala annahu yubahu lil mar'ati isqat al-walad qabla 4 ashhur. Mashaban Hanafiya shine Abu Hanifa, shi a wurin shi yana gani babu laifi in aka zubar da cikin da bai kai wata 4 ba, bai kai kwana 120 ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malaku fayu'maru bi arba'i kalmatin, ko kuma thumma yursalu ilayhi al-malaku fayunfakhu fihi ar-ruh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana hada halittan ɗayan ku, ana tattara halittansa a cikin cikin mahaifiyarsa, kwana 40 yana mani, kwana 40 ya zama gudan jini, kwana 40 ya zama gudan tsoka. Lokacin da ya kai kwana 40 sau uku, kwana 120 kenan ko, to sai a aiko masa mala'ika, sai ya busa masa rai, sai a umarci mala'ikan da wasu abubuwa guda huɗu. Bi katbi rizqihi, ya rubuta arzikin shi tun daga ranar da aka haife shi har zuwa ranar da zai mutu. Duk wani abin da zai amfani da shi an riga an rubuta. Ruwan da zai sha lita nawa ne, abincin da zai ci, duka an rubuta tun kafin mutum ya fito duniya. Sannan kuma wa ajalihi, yaushe zai zo, yaushe zai tafi. Wa shaqiyyun aw sa'idun, dan wuta ne shi ko dan aljanna, duka wannan an riga an gama, an riga an gama tun kafin a haifo mutum. Wa naqala Ibn Abidin annahu yubahu al-isqadu ba'da al-haml ma lam yatakhallaq min al-walad shay. Shi Ibn al-Abidin shi ma daga cikin Hanafiya yake cewa su a mazhaban Hanafiya suna gani babu laifi, amma za mu ji da suke cewa babu laifin, babu laifin, za mu ji me yasa suke cewa babu laifi, yaushe ne babu laifin, ko yaushe? To za mu ji. Ya ce babu laifi in bai kai wata 4 ba, lokacin da ba a busa masa rai ba. Amma sai ya ce wala ya kunu zalika illa ba'da 120 yawman, haka din baya halatta a bayan kwana 120. Ya ce na'am, mun faɗi haka ne a mashaban Hanafiya, murtabadun bima iza kana hunaka uzurun. Ya ce mu ma fa a mashaban Hanafiya mun faɗi haka ne in ya kasance akwai uzurin zubarwa ɗin, ba haka kawai ba, ba in an ga dama ba. Ce wannan murtabatun, an rataya shi, an yi hangin ɗin wannan maganar zuwa ga in akwai uzuri. Kenan ba da uzuri ba ne ba fa, su ma a wurin Hanafiya haramun ne. Yaktadi zalika kan qita'i labnul mar'a, kamar mace ta ɗauki ciki sai a ga kuma in ta haifi yaron ba ta da ruwan nono da za ta shayar da shi. Shikenan likita yana iya ba da shawara ya ce to wannan yaron akwai matsala, in ta haife shi za ta samu matsala. Wa ka shu'uriha bil hadal wa du'f, ko kuma ita za ta shiga wani mummunan yanayi da za a iya rasa ta, ita wacce take ɗauke da cikin. To a nan musulunci ya yadda in likita ya ce dole sai an cire, sai a cire. Wa du'fu an tahammuli a'ba'il haml, ko kuma ba za ta iya ɗaukan ɗawainiyan ciki ba, za a iya rasa ta, a rasa abin da yake cikinta. To in wa'innan suka zo, to shine su ma Hanafiyan fa suka ce ya halatta. Amma mu Malikiya fa, Malikiya suka ce kai ko kwana 40 ne su a wurinsu ma. Ka san Malikiya, mazhaban mu na Malikiya akwai saddu zari'a ƙwarai da gaske.
Suka ce su ba su yadda ba ma ko a kwana 40 ne yana digon mani ko to haramun ne a zubar da shi. Walaqad kana al-malikiyya aksara tashaddudan, mazhabar malikiya sun fi tsananin tsanantawa game da zubar da ciki. Fi jumlatin min al-hanafiyya, game da fiye da Hanafiya. Suka ce al-ijhad walau qabla al-arba'ina yawman, su haramun ne ma in dai an gane cewa tana da ciki ko bai kai kwana 40 ba, a mazhaban mu na malikiya suka ce su haramun ne a zubar da shi. To kaga akwai tsanani sosai game da mazajen da suke cewa iyalansu su zubar da ciki, wannan haramun ne. Wannan suka ce haramun ne ijma'an gabaki ɗaya, in an hura masa rai babu saɓanin malamai akai. Kafin a hura masa rai ma shine akai saɓani. Kaga Hanafiya suka ce su ma sun ta'allaka shi da uzuri, in akwai uzuri to sai a zubar. Amma in babu wani uzuri haramun ne. Ko kuma a'a yaron ba zai rayu ba, zai sha wahala, ko yana ɗauke da wani ciwo ko kaza ko kaza, kuma likitoci suka gane hakan aka tabbatar, shikenan wannan babu laifi, akwai uzuri. Shine malam yake kawo misali, ya ce shi musulunci ma ya ce man daraba batnu imra'a, mutum ne kawai ya samu mace mai ciki sai ya daki cikinta, fa alqat janinan, shikenan sai cikin ya zube. To wannan fa alaihi kafara, yana da kafara, zai kafara azumi 60, kuma zai biya diya inda gangan yayi. Wal hukmu bi wujubil kafara fi hadha al maqam, malai ce mu abin da muke dubawa tunda aka ce in aka yi haka sai yayi kafara sai ya biya diya, kenan yaktadi wuqu'ul ism, yana nuna kenan aka zubar da shi da gangan ma akwai zunubi mai girma kenan. Da haka sai mutane su kula ƙwarai da gaske, abu ne wanda musulunci bai yi sassauci akai ba sai in akwai uzuri. Wannan shine ina ga takarda na ƙarshe a wancan satin. Na haka haramun ne zubar da ciki ba tare da uzuri ba, uzurin kuma wanda musulunci ya yarda da shi. Takarda ta gaba bayan sallama ce Allah ya saka ma malam da alkhairi, ya saka mana gabaki ɗaya. Ce dan Allah mai hukuncin kiwon dabbobi musamman kaji da awaki domin saidawa lokacin bikin Kirismas? Idan kuma kiwon ya kasance shine sana'ar mutum, yayi hukuncin sayarwa idan aka samu ya dace da daidai lokacin Kirismas? Jazakallahu khair. To asali Allah maɗaukin sarki bai hana mu yin kasuwanci, mu'amala tsakaninmu da waɗanda ba musulmai ba. Ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba lokacin da ya rasu silkensa na yaƙi ma ya ba wani ba Yahude jingina, ya karɓi alkama a wurinsa. Kaga arrahan, jingina yana daga cikin nau'uka na kasuwanci a cikin addinin musulunci. Da shi malamai suke kafa hujja suka ce Allah maɗaukin sarki da manzonsa ba su hana ka mu'amala da wanda ba musulmi ba har a kasuwanci, matuƙar ba kasuwancin abin da yake haramun ba ne. To sai kuma wannan da aka alakanta shi da addini, shi kuma sai malamai suka ce abu guda biyu ne, gayan shi makaruhi ne in saboda shi kai bai kai zuwa ga haramci ba, an kyamaci haka din ba a so ba in kai, amma ba kai haramun ba. In target ɗinka shine idan ka saida a wannan lokacin, to malamai suka ce makaruhi ne hakan, ba a so kai haka ba. Amma in kayi kuma babu wani nassi da zai ce ba kai daidai ba. Sannan kuma in kasancewa sana'ar ka ce, to wannan shi kuma babu komai, sana'ar ka ce wannan babu wani damuwa. Tunda mutum ya zo ya siya ba a ce ka tambaye shi ba. Duk wanda ya zo siyan kaya a wurinka, kana sai da shinkafa, sai ya zo ya auni shinkafa, an ce ka tambaye shi me zai yi da shi, za ka dafa ranar Kirismas ne? In ya ce eh, sai ka ce to ajiye min kayana. Wa ya sa ka? Ba wanda ya sa ka wannan. Shi yasa halal ne, babu wani abu wannan insha Allahu. Ba hana mu cinikayya tsakaninmu da su ba, sai dai in ka san abin da za a yi da shi na haramun ne. Malamai suka kawo gidan giya ne ko kamfanin giya, sai suka zo siyan dawa da suke yin giya ko alkama, kuma sai ka tabbatar da cewa tabbas kamfanin giya ne, to aka ce haramun ne tun da ka sani, Kar ka saida musu. Amma in ba haka ba, mu'amala na yau da kullum, an zo an sai kaya a wurinka, ba a ce ka tambaya ba me za a yi da shi ko kaza ko kaza, ba ruwanka. To shi ma gayan shi wannan din mai kiwo, malamai suka ce makaruhi ne in yayi saboda hakan ne. Amma in kuma sana'arsa ce fa, babu komai, ya ci gaba da sana'arsa. Duk wanda ya zo ya saida masa da kaya, ba a ce dole sai musulmi za ka sayar ma kayanka ba, ba a ce sai musulmi kawai za ka yi mu'amala da shi a kasuwanci ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai takardar ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, a shek, mata ce ta yi aure, amma tun daga auren ba ta da lafiya, ba ta iya yin azumi, kuma duk lokacin azumi yakan same ta da ciki ko shayarwa a har ya ɗauki shekaru 10. Amma alhamdulillah, shin za ta rama shekarun da suka wuce ne? Amma a ganinta kamar ba za ta iya ta rama ba. Shin ya zama dole sai ta yi azumin ne, ko za ta ciyar idan za ta shayar da 'ya'ya, za ta ciyar ne? To, ok, in za ta ciyar kuma yaya za ta ciyar din? Wato wannan matsalar shi ma akwai fatawan malamai guda biyu. Akwai fatawa na farko, wanda shine fatawan su Abdullahi bin Abbas da suna na Aisha, suna gani mai ciki da mai shayarwa za su ciyar ne kawai, ba za su yi azumi ba. Wannan fatawar tana nan, wannan fatawar tana nan, cewa mai ciki da mai azumi, a mai ciki da mai shayarwa za su ciyar. Kenan kagan ana maganan ciyarwa babu azumi kenan, za su ciyar. Akwai wannan fatawar tana nan a rubuce. Sannan sai kashi na biyu suka ce a'a, in aka zo batun ciyarwa, duk uzurin da zai iya gushewa to rama azumi ake yi. Duk uzurin da zai zo ya tafi to za a rama azumi ne. Kamar mara lafiya yanzu bai da lafiya, ana cikin azumin watan Ramadana, zai aje azumi. To duk rashin lafiyan da ake sa ran za a warke, to ba za a ciyar ba, za a jira har sai an warke sai a rama. Shine malamai kashi na biyu suka ce duk uzurin da zai iya tafiya, suka ce a ba ga matafiyi ba da mara lafiya, haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Duk wanda yake cikin halin tafiya ko halin rashin lafiya sai ya sha watan Ramadana, to ya rama a wasu kwanaki na daban. To kenan sai suka ce da mai ciki da mai shayarwa duk sun shiga ciki. In ba za su iya azumi ba, za su ajiye, lokacin da cikin ya gushe ta samu dama sai ta rama, lokacin da ta gama shayarwa sai ta rama. Wannan shine fatawar jamhurin malamai, su suka fi yawa akan wannan fatawa din. Saboda da yawa matan suna sakaci, daga ta ce ba ta cikin masu azumi, me yasa? Wai tana da ciki. To wai gaya miki mai ciki ba ta azumi? Mai ciki za ta yi azumi har sai ta yi kamar za ta mutu, ta je asibiti, likita ya ce to karki yi azumi, ki daina yi, to shine sai a yadda. Amma haka kawai ke ba za ki ba kanki fatawa ba, ko kuma dan kina shayarwa ki ce kai gaskiya shayarwar nan ba za ki iya yin azumi ba, to ba za ki ba kanki fatawa ba har sai in likita ne kwararre ba da shawara ya ce to ba za ki yi azumi ba, to shikenan. To amma mafi rinjayen malamai sun tafi akan duk abin da zai iya gushewa to za a rama azumi ne. Amma kuma waccan fatawar na cewa mai ciki da mai shayarwa za su ciyar, to yana nan. Sannan in kuma ciyarwan ya kama, yadda ake ciyarwa, mutum ɗaya kawai za a ba abinci, shikenan. Duk rana ɗaya, duk azumi ɗaya a ba mutum ɗaya abinci, haka ake ciyarwa. Babu laifin azumin na da yawa in an tattaro ga baki ɗaya an bayar a rana ɗaya, babu laifi haka ne. To amma ko da na shekara 10 ne, in za ta iya ramawa, ramawa za ta yi. Kuma ba a ce in za a rama sai an jera ba, a an samu dama a yi guda biyar, guda uku, guda biyu, guda ɗaya har a gama ramawa, haka ake yi. Ba a ce yadda ake yin shi lokacin ada haka za a yi shi lokacin ƙada ba. Shi ba kamar sallah ba ne. Sallah in raka'a huɗu ta kubuce maka, raka'a huɗu za ka yi ko? To.
To shi kuma azumi, in za ka yi raka'a huɗu, ya za ka yi? Yanzu ka yi raka'a ɗaya, an jima ka yi ɗaya? A'a, shi azumi yana da sauƙi. Za ka iya rarraba shi, za a yi biyu, a yi ɗaya, a yi biyu, in an samu dama a yi ɗaya, har a yi ta irgawa har a gama, idan matsalar wacce za ta iya gushewa ne. Kuma wannan muka ce shine mafi rinjayen malamai fata wanda suka bayar, cewa ko da mai ciki ce ko da mai shayarwa ce, za ta bari sai kwanakin da ta samu dama, daidai take da matafiyi ko mara lafiya, hukuncinsu ɗaya, sai ta rama a wasu kwanaki na daban. Da haka ba sai ta jera guda 29 a jere ba ko guda 30, ba kafara ba ne, ai shi ramuwa ne. Sai ta rama a hankali a hankali. In kuma ciyarwan ne ya kama, to mutum ɗaya ne ake ba abinci, a sa ba shi abincin da zai ƙoshi. In kuma ɗanye ne, kowane azumi za a ba da mudu ɗaya, mudannabi kenan, guda ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai takardar yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka imani da tsoron Allah. To ya ƙara mana imani da tsoron Allah ga baki ɗaya. Tambaya ta ita ce, idan miji ya rasu bayan an ɗaura aure, matan oke ba tare da oke ba ta tare ba, afwan, abin da yake nufi kenan, an ɗaura aure ba ta tare ba sai miji ya rasu. Shine ce na ɗaya daga cikin tambayoyin, tana da gado ita matar? Na biyu, za ta yi takaba? Na uku, idan aka ɗaura auren, ok, wannan tambayan daban shi kuma. To yana ɗaura aure shikenan, ko da bata tare ba za ta yi takaba, kuma za a bata sadakin cikakke. Duk da bai kusance ta ba, ta ci sadaki, za a bata sadaki cikakke. Inda saki ne, to rabin sadaki take da shi. Inda a ce saki ne, an ɗaura aure, an ɗaura aure, kafin ta tare sai mijin ya fasa, ya ce ya sake ta, to za a ba ta rabin sadaki, kuma ba za ta yi idda ba in saki ne. Ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati summa dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Wanda ba za ta yi idda ba ita ce wacce aka sake ta kafin a tare, ba ta da idda kuma za a ba ta rabin sadaki. Amma wacce mutuwa an ɗaura aure ba ta tare ba sai miji ya rasu, to za a ba ta gado, sannan kuma za ta yi takaba wata 4 da kwana 10, wata 4 da kwana 10. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Ba kwana 40 ba kamar yadda wasu suke faɗa, ba kwana 40 ba ne ba fa. Sai su ce wai ai kwana 40 takaba, wai sauran wata 3 wai idda. Ba haka ba ne, Allah tattarawa ya yi, sai kin zauna wata 4 da kwana 10. Haka Allah ya ce, arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 cikakku da kwana 10, shi ake kira takaba. Yana da bambanci da idda, ana kiran shi shi ma idda na mutuwa, amma yana da bambanci da idda na saki. Idda na saki ana irga shi da jini ne, idda na takaba ana irga shi da kwanaki ne. Haka Allah ya bambanta su. Da ya tashi ambaton idda na saki sai ya alakanta shi da jinin al'ada. Da ya tashi magana akan idda na mutuwa sai ya ce wata 4 da kwana 10. Da haka suna da bambanci. To da haka mai wannan tambayan, za a bata gado, za ta yi takaba, kuma sadakinta za a bata duk da bata tare ba, tun da rasuwa ne. Sai tambaya ta gaba ya ce, idan aka ɗaura aure da ciki, ya matsayin auren yake? In aka aure aure da ciki, babu auren, babu aure. Mashaban Hanafiya su kaɗai ne, Abu Hanifa su kaɗai ne yake ganin cewa babu laifi a ɗaura in da wanda ya yi mata cikin ne, to babu laifi a ɗaura auren. Ya ce saboda kada ɓanna ya yawa, in dai shi ne to babu laifi, in ji Abu Hanifa. Amma sauran masabobin suka ce ko kaɗan, ko kaɗan, manzo Allah ya haramta a ɗauki ɗan wani a kai gidan wani.
Shi haramun ne. Da haka a bari sai ta haifi ɗan tukunna, sannan sai a ɗaura aure. Ba a ɗaura aure da ciki. Wannan ita ce magana mafi inganci. Tambaya ta huɗu ya ce mata ce take cewa mijinta da ya zo masallaci ya zauna tsakanin magariba da isha ya ji wa'azi, to gara ya dawo gida su zauna tare. Anya wannan tana son mijinta kuwa? Eh, ba dole ba ne, za ka iya komawa. Zama tsakanin magariba zuwa isha a masallaci ba dole ba ne. Zama a gida kuma da iyalinka wannan wajibi ne. Shi ne ka'idar. To amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana falalan zama jiran sallah da sallah. Hadisin Imamu Muslim ko Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba zan gaya muku wasu abubuwa guda uku ba wanda Allah Maɗaukakin sarki zai kankare muku zunubai kuma ya ɗaukaka darajanku. Sai suka ce eh ya manzan Allah, a faɗa mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce isbagul wudu'i alal makarih, yin alwala lokacin tsananin sanyi. Duka malamai yawanci masu sharhin hadisin sai suka ce ana nufin asuba ne, lokacin da ake sanyi ka tashi kai alwala ka tafi masallaci da asuba, kuma ka cika alwala. Isbagul wudu alal makarih, cika alwala lokacin da ake ki, lokacin tsananin sanyi kai alwala. Wani lokacin ko magariba zuwa isha zaka ji akwai sanyi. Wani lokacin har azahar da la'asar din ma in sanyi tsananta zaka ji akwai sanyi, amma kuma sanyin bai hana ka kai alwala ka zo masallaci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wannan Allah yana kankare masa zunubai kuma Allah yana ɗaukaka darajarsa a cikin aljanna. Na biyu ya sai ce wa kasratul khuta ila al masajid, yawan tafiya sallan jam'i, yawan takawa zuwa masallaci, yawan zuwa masallaci. Wannan yana ɗaukaka darajar mutum kuma yana sa Allah ya kankare maka zunubi. Na ukun sai ce wanti zari salati ba'da sala, da kuma jiran sallah zuwa sallah. Sai ce fazalikumur ribat. Kaga wannan ayyukan guda uku su ake kira jihadi, saboda ba kowa yake iyawa ba, ba kowa zai iya ba. Kai yanzu kaga zaka daure ka zauna daga magariba zuwa isha, wallahi wani ba zai iya ba. Wani ba zai iya ba. Ana cewa assalamu alaikum zai tashi ya fita. Wani ko azkar din ma bai iya tsayawa yi. Yana jin wayarsa tana ringin, ana cewa assalamu alaikum, ya kosa liman din ma ya sallama, ya tsawaita tahiyya, ana assalamu alaikum. Dama sallar mafi yawanci kashi 90 mutane suna yin ta ne don su sauke nauyi. To kuma ba ana yin sallah ba ne don a sauke nauyi, ana yin sallah ne don ibada tukunna, sannan don sauke nauyi. Shi yasa sallan da yawa ba ta amfani. In dai kana yin sallah ne don ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka kawai, to akwai saura. Ana yin sallah ne don ibada sannan kuma don ka sauke nauyi. Amma in ka yi ta don guda ɗaya, sallar akwai matsala. To shi yasa ba kowa zai iya yawan zuwa masallaci a kira asuba ya tafi. To duk wanda kaga yana haka, to wallahi kai masa shaidar imani. Azahar ya tafi masallaci, la'asar a kira ya tafi, magariba, isha'i ya tafi masallaci. To duk wanda yake da haka wallahi yana da alamu na imani. Ba kowa yake iyawa ba, ba kowa yake iyawa. To haka jiran sallah zuwa sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi mutum ba zai gushe ba ya yi sallah kuma ya tsaya yana jiran wata sallar face Allah ya wakilta wasu mala'iku suna cewa Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, kuma suna rubuta yana sallah, yana sallah har lokacin da zai tashi ya fita. Shine lokacin da za su daina cewa ya Allah ka gafarta ma wani, ya Allah ka yi masa rahama, kuma suna rubuta gashi na yana sallah, ko da ba komai yake yi ba. Ko da wani ya zo nema fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata ruwayar ba ma ya zo ne kawai dan ya ga wani, yayi sallah kawai dan ya ga wani ne yake jira, amma shi kanshi mala'iku ba za su gushe ba suna cewa Allah gafarta mishi, Allah ya masa rahama. Kaga niyyar shi daban ko, amma kuma saboda tsayawan da yayi ya samu wancan falan. To amma ba dole ba ne, sai wanda yake son, ga wanda yake son falala din. Da haka ba kuskure ta yi ba in ta ce ka dawo gida sosai ka koma gida. Kila baka ba su lokaci ne cikakke.
Baka ba su lokaci cikakke. Yana da kyau mun yi karatun hadithi ko muka nuna yadda manzon Allah yake yi. Kuma ana yin karatun ne kawai ba don a ji daɗi ba, saboda mu ma mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ka duk ayyukanka baka kai irin na Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Shi fa ba shugaban ƙasa ba ne, shi shugaban duka duniya ne shi. Amma yana da lokacin da yake ba iyalinsa, yana da lokacin da yake ba iyalinsa. Da haka zama magariba zuwa isha ba dole ba ne a masallaci, ba dole ba ne, amma kuma akwai falala da yawa ko. Yau to sai ku je ka sasanta da hajiya in kana ji na. Sai ka je ka sasanta ka ce to gashi an faɗo falaloli a masallaci. Sai ka faɗa mata falalan, ƙila ta yiwu bata sani ba ne, shi yasa ta ce ka dawo gida. Ko kuma ƙila kana zaman majalisa ne, ƙila shi yasa sai ta ce to ka dawo gida. To amma a sani a hakikani zaman ba wajibi ba ne, sai dai akwai falala kuma mai yawa ko mutum zai ji karatu, kuma ga wancan addu'o'in da za a yi maka, ila kuma ka zauna kana salatin Annabi ko kana neman gafaran Allah Maɗaukakin Sarki. To kaga duk wannan falaloli ne, kuma za ka iya tawassuli da shi. Ya Allah, jiya na zauna a masallaci daga magariba zuwa isha ba dan kowa ba saboda kai, ya Allah ka biya mun buƙata ta kaza da kaza da kaza da kaza. Yana daga cikin ayyukan alkhairi da zaka iya tawassuli da shi. Da haka akwai falala sosai dan falala, sai dai kuma ba wajibi ba ne. A sai takarda ta gaba ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, to ya ƙara mana masu albarka ga baki ɗaya. Ya ce menene hukuncin wanda ya yi fakin motarsa a tsakiyar titi bayan jama'a sun jawo hankalinsa, sai wani mutum soja ya ce a sace masa taya motarsa domin nuna masa darasi. Shi kuma wanda ya ji ɗin, wanda ya fakin ɗin, da ya ji wanda ya fakin ba daidai ba, da ya zo ina ga sai ya ji labari, sai ce Allah ya isa tsakaninsa da sojoji. To ina ga shi ne yake tambaya to yaya. To na farko ya yi kuskure, kuma kun yi kuskure. Ya yi kuskure da ya aje motarsa akan hanya. Kaga in doka za a ɗauka akwai waɗanda suke da alhakin haka, sai a kira road safety ko sai a ce ga wani ya yi fakin a hanya, sai su tafi da motar, sai je ya karɓo motar shi a ofis ɗinsu. Kaga abin da ya kamata kenan, su ne suke kulawa da wannan. In a ka'ida a doka za mu bi abin da ya kamata a yi kenan. Ya yi kuskure, su ma sun yi kuskure, dukkansu babu wanda ya daidai a cikinsu. Shi kuma wancan bai kamata, tunda an masa magana ya kamata ka kula da haƙƙin mutane. Kar ka aje motarka akan hanya. Ƙila wani zai iya zuwa zai wuce, ko wani zai iya ɗauko mara lafiya zai wuce asibiti, ana sauri, ya za a yi? Gashi kai kuma ka tara hanya, ka shiga haƙƙin mutane. Ko kuma wani abu na gaggawa ya iya tashi, kai kuma kana can inda ka tafi baka sani ba. To duka wannan ya wajibi ne mu kula da haƙƙi da yake tsakaninmu. A kai kaɗai sai ka shiga haƙƙin mutane ɗaruruwa wanda dukkan su kuma in ba su yafe maka ba sai sun tsaya da kai a gaban Allah. Wallahi mu kula da irin waɗannan abubuwan da yawa. Da yawa mutane suna shiga cikin irin wannan. Da haka mu kula da haƙƙin jama'a. Mutum yana cikin walwala da jin daɗi a gobe kiyama matuƙar ba haƙƙin wani a kansa. Amma akwai haƙƙin wani a kanka kana da matsala, wallahi akwai matsala. Kar ka sake karatayu da haƙƙin wani. Yin fakin ba daidai ba wannan haramun ne, ka shiga haƙƙin jama'a. Su kuma sun yi kuskure da suka ce a ɗauke maka taya, ba haka ya kamata a yi ba a doka. Dukkan su kowa ya yi kuskure a ciki, da haka sai mu gyara. Kuma wannan yana daga cin abin da yake janyo son zuciya, son zuciya. Tun daga shi an ce an masa, an janyo hankalinsa ma ba daidai kai fakin ba ka gyara, kuma ya ƙi gyarawa ya tafi, kuma ya tara mutane. Shi kuma wancan sai ya ce a ɗauke tayin shi saboda a yi masa darasi. To kaga duka an yi kuskure ga baki ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Duk ba wanda ya daidai tsakaninsu.
A wannan bayan sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan malam ya dawo lafiya. Lafiya kalau, alhamdulillah. Ga tambaya ta kamar haka. Tambaya na farko, malam, menene hukuncin arne ya shiga masallaci saboda an gayyace shi ɗaurin aure? Wannan mun sha amsawa. In izini aka bashi babu laifi. Mun sha amsa wannan tambayar, babu laifi. Ya halatta wanda ba musulmi ba ya shiga masallaci, amma da sharaɗin in an ba sa izini ne ya shiga, in musulmi ne suka ba shi izini. Gashi na a Ahkamu Huduril Masajid na Abdullahi bin Salih al-Fauzan, hukunce-hukuncen halattar masallatai, ya buɗe babi a babi na 9, gashi nan shafi na 82, page 82, ya ce fi dukhulil kafiril masjida, game da wanda ba musulmi ba ya shiga masallaci. Shi yasa shi addinin musulunci da kake gani komai sai an karanta, ba a yin shi da ka, ba ka zuwa kai hukunci da kai. Kai in kana gani kaman ba a gina hukunci a ina gani. Sai ka hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ba a san Nabi sallallahu alaihi wasallam khailan, manzo Allah ya aiki wasu sahabbai akan doki. Faja'at bi rajulin min Bani Hanifa, sai suka zo da wani kafiri daga kabilan Banu Hanifa, su ne kabilan su Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab shine wanda ya taba cewa shi ma annabi ne, ana mushi wahayi yanda ake ma manzon Allah wahayi. To shugaban kabilan Banu Hanifa din shine ana kiran shi Sumama bin Uthman. Sai aka kamo shi, da aka kamo shi farabatuhu bi sariyatin min siwaril masjid, sai suka daure shi a jikin fila daga cin filas din masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ce fil hadisi dalilun ala jawazi dukhulil kafir al masjida. Wannan da shi malamai suke kafa hujja, suka ce halaccin wanda yake ba musulmi ba ya shiga masallaci. Li'anna ar-rasul aqarra as-sahaba radiyallahu anhu ala rafd Sumama, domin manzon Allah da suka gaya mishi sun daure shi, kuma ya tabbatar da wannan hukuncin da suka yi, kuma aka bar shi a cikin masallacin har kwana 3. Wa qayyada aksarul ulama bi quyud, wasu malamai sai suka sa sharuɗa suka kewaye, suka ce na farko an yakuna zalika li gardin nafi', ya kasance akwai wani manufa mai amfani, akwai abin da ya kawo shi zai yi kenan. Ka sima'i qur'ani, kaga yanzu sai mu ga wani abu, babu laifi wanda ba musulmi ba ya shigo don ya saurari karatun qur'ani, ya shigo masallaci, ya halatta. Aw ilmin, ko kuma wani ilimi da ya ji ana karantarwa sai ya zo ya ce zai saurara, ya halatta. Aw yurja islamuhu, ko kuma wanda ake fatan ana buƙata ko ana fatan zai musulunta. Aw yadkhulu lil muhakama, ko ya shiga masallacin dan yayin alƙalanci tsakanin mutane, babu laifi, babu laifi. Alƙali ne wanda ba musulmi ba, to kuma sai akwai husuma tsakanin musulmai, kuma sai ya zanto a masallaci ne, sai a kira alƙalin ya shigo masallaci lil muhakama, babu laifi ya shigo don ya hukunci. Wa nahwi zalika mimma yustafadu min al-adilla, da makamantan irin wa'innan duka. Wa minha, yana daga cikin sharaɗin shine an yakuna zalika bi iznil muslimina, shine kawai in ku ne kuka kira shi kuka gayyato shi ya zo ɗaurin aure, ba wani abu, babu wani laifi a ciki. Wa illa, in kuma ba ku kuka gayyato shi ba, to fala ya juzu, bai halatta da kanshi kawai ya zo, sai in ku ne kuka ce ya zo. Wannan shine maganan Shafi'iyya, wannan shine maganan Malikiyya gabaki ɗaya, shine maganan Hanabila. Wasu malamai kuma suka ce annahu yajuzu dukhulul kafiru jami'al masajid illa al masjid al haram. Kaga wa'annan na farkon sun sa sharuɗa. Wasu suka ce kai ya halatta ya shiga kowane masallaci, Ka'aba ne kawai ba zai shiga ba, shine kawai Allah ya faɗa, yace innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al masjid al harama. To masallaci mai alfarma shine Ka'aba, kuma shi kadai ne Allah ya ambata. Su na biyu suka ce shikenan ba su da wani kaidi ma, ba su da wani sharaɗi. Na farkon ne suka sanya sharaɗi, sai in gayyato shi aka yi, sai in zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Malamai kashi na biyu suka ce a'a, ya ma shigo kawai.
In dai ba Ka'aba ba ne, shikenan ya halatta ya shiga kowane masallaci. To kaga gashi nan akwai hadithai da yawa, wannan kaɗan ne daga ciki na kawo. Haka ba wani sabon abu ba ne in an gayyato shi ne ya zo, babu wani damuwa ko kuka ba shi izini. Akwai shi a littattafai da yawa, akwai shi a littattafan musulunci da wannan kaɗan ɗaya daga ciki ne kawai na ɗauko na karanta, amma ba wani sabon abu ba ne a cikin addinin musulunci. To sai akasin haka kuma. Sannan menene hukuncin musulmi ya shiga coci saboda an gayyace shi aure? Babu laifi. Yana can a cikin Almuguni na Ibn Qudama, babu wani laifi. Sai na Umar zamaninsa ya je wani gari da shi da su Aliyu radiyallahu an, har aka shirya masa abinci ma a cocin. To da aka je sai Sayyidina Umar ya ce Aliyu radiyallahu anhu ya ɗauki sauran sahabbai su je su shiga su ci abinci. Suka ya ce babu laifi, sai dai in akwai wani abu da za a yi wanda ya saba ma shari'ar musulunci, to shine kar mutum ya je. Kaga wannan ɗaurin aure aka ce, amma kaga ɗaurin aure shi ada ne na mutane, ai ba wani abu ba ne shi. Amma da a ce binne gawa ne fa, a wannan haramun ne, mutum ba zai je ba, mutum ba zai je ba. Amma in dan abu ne na farin ciki suka gayyace ka, ko wani abu za ka yi a ciki, kamar yadda mu ma aka ce babu laifi, ko hukunci ne za ka yi, ko kai shugaba ne aka gayyace ka, wannan babu laifi, babu laifi. Shi ma yana nan a cikin Almugni na Ibn Qudama, duk ya kawo su zantuttuka da yawa na malamai akan ya halatta in su suka baka izini kai ma. Kamar yadda muka lissafo na masallaci, shi ma wannan haka yake a rubuce a cikin littattafai na addinin musulunci. Da aka kaga wani an gayyace shi ya je coci ka ce ya zama kafiri. Yawwa, ka san mutanen mu. Kaga ya je coci sai ka tambaye shi me ya je yi tukunna, kar ka masa hukunci. Sai tambaya ta biyu, malam, masallaci ne aka gina amma babu filin sallah na mata. Shin za su iya bin sallah daga wajen masallaci wanda nisan shi ya kasance kamar tsakanin wannan masallacin da kuma classes ɗin nan? A'a, bai halatta ba. Shi ma masallacin ana zuwa ne sallah a gida fa na mata ya fi lada. Sai dai in kin zo don ki ji karatu, to wannan wani falala ne. Ko kin zo islamiyya sai lokacin sallah yi sai ki shiga ki sallah. Amma mace ta yi sallah a gida a ɗakin ta ya fi lada. Haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar. Amma sai dai in akwai wani fa'ida kamar yadda ake karatu, za ta ji karatu ne, ko kuma a islamiyya ta zo, an tashi islamiyya lokacin sallah ya yi ta yi sallah, wannan babu laifi. Amma in dai ba a cikin masallaci ba ne, a wajen masallaci, to kada, ba sai kin bi liman ba, sai ki sallar ki ke kadai. Wallahu ta'ala a'lam. In dai babu wurin mata, to kada ki ce ai gidanku yana jikin katangan gidanku, jikin shi ai katanga ɗaya ne da masallaci, bari ki sallah kina bin liman. A'a, ko namiji ne ma bai halatta yi haka ba. Na uku, shin mutum ya halatta ya ɗauki iyalin shi da matan shi su tafi kai ziyara makabarta? Eh, in hakan ya hukunta. Amma kar ya zama musu al'ada. Babu laifi. Manzo Allah ya hana yawan mata su yawaita, shine aka hana. La'ana Allahu zawwaratil qubur, Allah ya la'anci mata masu yawan ziyartar kabari. Amma a nan mun ga wai mata suna zuwa sharan makabarta. Wannan kuskure ne, kuskure ne wannan. Maza ne ya kamata su je su share makabarta. Wannan babu laifi in lokaci zuwa lokaci ne, kar ya zama musu al'ada. Al'ada. Shi yasa kullum yana da cikin kurakuran da muke faɗa ma al'umma, mutum ya ce wai zai tafi Madina don ziyartar kabarin Annabi. Ka yi kuskure. Manzo Allah ya hana, manzo Allah ya hana. Saboda masallacin manzon Allah ake zuwa, ba saboda kabarin Annabi ba. Wannan shine ka'ida. To in ka je masallacin shine sai ka yi amfani da ziyartar masallacin sai ka ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma haka kawai ka ɗauki ka daki gari ka tafi, wai kai ka tafi ziyarta. Kai ko da ɗan uwanka ne misali aka binne shi a Gombe, A musulunci an hana ka kawai ka tashi wata rana ka ce za ka tafi Gombe ziyartar kabarin ɗan uwanka, haramun ne. Manzo Allah ya hana wannan duka. To yawaitan mata su yawaita ziyartar kabari shine manzo Allah ya la'anci mata masu yawan ziyartar kabari. Amma lokaci zuwa lokaci babu laifi, babu laifi. Saboda a farkon musulunci da hadda mazan ma ya hana, amma da ilimi ya yawa ya karantar da sahabbai sosai, aka rage shirka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, a da a farkon musulunci na hana ku ziyartar makabarta, fazuruha, yanzu za ku iya ziyarta, fa innaha tuzakkirukumul akhirah, domin ziyartar kabari yana tuna maka lahira, yana tuna maka lahira. In kai mai mulki ne akwai mai mulki a kwance, in kai mai kuɗi ne akwai mai kuɗi a kwance, in kai ɗan kasuwa ne akwai, in kai tsoho ne akwai tsoho, in kai yaro ne, in kai jariri ne, duka akwai, suna nan a kwance. In kai namiji ne, maza suna nan a kwance a wurin. In ke mace ce akwai mata a wurin. Hakan sai ya tuna ma mutum lahira, hakan sai ya tuna ma mutum lahira. Shine hikimar ziyartar kabari. Na biyu kuma da yi musu addu'a, da yi musu addu'a. To wannan babu laifi mutum ya ɗauki matar shi don sun je ziyartar kabari, amma ya gaya mata sharuɗa na ziyartar kabari ɗin. To ya ake in aka shiga, wani addu'a ake yi, ya za a yi, menene za a faɗa, menene ba za a faɗa ba. Wallahu ta'ala a'lam. Amma babu laifi, sai dai muka ce kar ya zama ya yawaita. Na huɗu, malam, ina hukuncin ɗalibai da suke karatu a cikin masallaci wanda cikinsu waɗannan ɗaliban akwai wanda suke da janaba, wato suna jinin al'ada, ya halatta su shiga masallaci, sannan ya halatta su ɗauki cikakkiyar Alƙur'ani? To wannan shi ma malamai sun kasu kashi biyu akan wannan. Akwai malamai da suke hanawa, kuma babu wani hadisi da ya hana yin haka, ya hana mace ta yi karatu ba, babu shi. Duk hadisan da suka yi magana akan hana mace mai al'ada ta shiga masallaci da hana mace mai al'ada ta karanta Qur'ani, duka hadisan ba su inganta ba. Kawai duk malaman ijtihadi ne suka yi wai saboda girmama masallaci ko saboda girmama Qur'ani, amma duka ba hadisi guda ɗaya wanda ya inganta, hadisi ɗaya wanda ya inganta ya hana mace ta karanta Qur'ani in tana jinin al'ada ko kuma ta shiga masallaci. Duk hadisai ne wanda ba su inganta ba. Duk yawanci mashabobi suna kafa hujja da shi, amma da yawa duk hadisan ba su inganta ba da yawa. Bari mu ɗauki guda ɓangare ɗaya, bari mu ɗauki ɓangaren Ƙur'ani. Shi sahihu fiqh sunna shi ma wa adillatihi wa tawdihi mazahibul a'imma. Yace wa amma mashul mushaf faqad zahaba Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Amma ga game da taɓa Ƙur'ani, Imamu Shafi'i da Imamu Malik da Imamu Ahmad wa jamahiril ulama da da yawa daga cikin mutane ila annahu la yajiz, suka ce bai halatta ba. Shine magana na farko. Wa an yamassa al-mushaf wa ghayatu mastadallu bihi amrani, sai suka kafa hujja. Na farko suka ce ai Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, ko babu wanda yake taba shi sai masu tsarki. Sai kuma hadisin Amru bin Hazm ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta ma mutanen Yaman wasiƙa, ya ce musu la yamassul qur'ana illa tahir, kar wanda ya taɓa Qur'ani sai mai tsarki. Wannan hadisin bai inganta ba, hadisin bai inganta ba kwata-kwata. Lahu asanidun da'ifa, hadisin yana da isnadi can ɗin hadisin duk bai inganta ba. To ayar fa, to ayar sai malamai da suka ce ya halatta su kuma sai suka ce ai ba a Qur'ani ake magana ba. Da Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, ko kaɗan ba Qur'ani ake magana ba. Domin in muka koma farkon ayoyin kafin la yamassuhu illa al-mutahharun, Allah ya ce innahu laqur'anun karim, lallai shi alqur'ani ne mai girma, fi kitabin maknun, yana cikin littafi katangagge. Menene littafin katangagge? Lauhul mahfuz. Qur'ani ai yana nan a rubuce a lauhul mahfuz. Daga lauhul mahfuz ne ake ɗauka Gwargwadon abin da Allah ya so a kawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan ayar tana magana ne game da Lauhul Mahfuz. Sai Allah ce la yamassuhu illa al-mutahharun, ba mai taba wa'innan littafin ko wannan Lauhul Mahfuz din sai masu tsarki. To Allah madaukin sarki inda mutane yake ma magana to za a sa ta'un, kamar inda Allah madaukin sarki ce inna Allah yuhibbu tawwabin, sai ce wa yuhibbu al-mutatahhirun. Allah yana son masu tsarkakuwa zuwa gare shi. Amma da ya ce mutahharun ana magana ne da mala'iku. Kuma da aka ce kitabin maknun, littafi katangagge, yanzu Qur'ani da yawa zaka same shi wanda ba musulmi ba ma yana da Qur'ani. To in ko haka ne, to ayar Allah maɗaukakin sarki kenan ba daidai ya faɗa ba. In ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, to da yawa wanda ba musulmi ba ma yana da Qur'ani. To kaga wannan shi yasa sai suka ce ana magana ne akan Lauhul Mahfuz, ba asalin Alqur'ani da yake hannunmu ba, ba shi ake magana ba. Amma hadisai, amma alhadisu fa da'ifun la yuslih li ihtijaj, duk hadisan da suka hana hadisai ne wanda ba su inganta ba, amma malaman fikihu suna amfani da su. Wannan shine magana mafi inganci. Da haka babu laifi in ta karanta. Har a mazhabanmu na Malikiya ma, ko a cikin Ahalari sai ce sai dai wacce take malama babu laifi ta karanta. Malama ta zo makaranta tana jinin al'ada, ba karatu kenan, za ta koyar da Qur'ani mana, za ta koyar da Qur'ani, za karanta. Sai dai akwai su ma masu fatawa a ba za ta ɗauki cikakke ba. Me bambancin cikakke da wanda ba cikakke ba? Me bambancin wanda ya karyata rabin Qur'ani da wanda ya karyata duka? Babu. Ko aya ɗaya ko ɗigo ɗaya ka karyata, daidai kake da wanda ya karyata duka. Afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. To dan haka babu laifi in sun karanta Qur'ani, babu laifi in sun karanta Qur'ani. Wannan akwai zantuttuka da yawa, akwai hujjoji da dalilai da yawa. Da yawanci hadisan da aka hana din hadisai ne wanda ba su inganta ba, ko kuma shiga masallaci babu laifi in ta shiga masallaci. Wallahu ta'ala a'lam. Na biyar, malam, menene addu'an samun haddan Alqur'ani? Addu'an samun haddan Qur'ani ba bacci, ki ta karantawa. Tunda ina ga ƙilan mata ne suka yi tambaya, wallahi ki ta karantawa. Duk wanda zai ce zai baki wata addu'an da zaki haddace Qur'ani, ƙarya ne. Sai dai ya taimake ki wurin haddan Qur'ani ya zauna, amma ba zai taɓa yiwuwa ba in ba a karanta ba a haddace. Ba zai taɓa yiwuwa ba, sai an karanta ake haddacewa. Da haka a nemi taimakon Allah, kuma kar a yi saboda musabaka, shine matsalar. Kar a yi saboda musabaka. In kina yi saboda musabaka ne, to kina yi ne ko kana yi ne saboda wani abun duniya kawai. Kuma kana yi saboda wani abun duniya ne, su ne farkon wanda za a fara jefa wutan jahannama sosai kuwa. Malami ba da mai kuɗi da wanda ya je jihadi, wayannan su ne farko wanda za a fara shimfiɗan wutan jahannama da su. Amma wanda ba su yi dan Allah ba, za a kawo wanda ya haddan Qur'ani, ce me yasa kai? Zai Allah zai tambaye shi, ya ce ya Allah, wallahi ina karantawa, ina sallah, ina kaza, ina kaza. Allah ya ce ƙarya ne, dan a ce ka iya ne. Sai a ce ƙarya ne, dan ka je kujeran musabaka ne, a baka kujeran hajji ko a baka kaza, duk abin ma dai gashi nan dai Allah ya sauke. To da haka in za a yi haddan, a yi saboda Allah. Yana daga cikin taimakon da Allah zai ma mutum shine yayi saboda Allah kawai. Sai Allah madaukin sarki ya ce ƙarya kake yi, ba dan ni kai ba, dan mutane su ce ka iya, kuma an ce ka iya a duniya, shikenan ladan ya tafi, ku jefa shi wuta. Sai a zo da mai jihadi, jikinsa jijjini ma za a zo da shi. Me yasa kai jihadi? Ce ya Ubangiji, kai ne ka wajabta mana mai jihadi dan ɗaukaka kalmarka, kuma ya Allah na yi. Sai Allah ya ce ƙarya kake, ba dan ni kai ba, saboda mutane su ce kai jarumi ne, kuma an ce a duniya ɗin ka ji daɗi, shikenan ladan ya tafi, ku jefa shi. Sai mai dukiya ce ya Allah, kai ka ce mu ba da dukiya saboda Allah, kai ka ce mu gina masallatai, kai ka ce mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Sai Allah ya ce to haka ne ka yi, amma ba dan ni kai ba, dan mutane su ce kana yi ne, kana taimakon addini, shi yasa ka yi, kuma sun ce a duniya kuma ka ji daɗi, ku jefa shi wuta. Sai a jefa shi wutan jahannam. Haka yana daga cin abin da ake so mutum ya tsarkake niyya.
Tsarkake niyya kuma ki ba Qur'ani ko ka ba Qur'anin lokaci. Shine farko mutum yayi saboda Allah kuma ya tsarkake niyya. To sai kuma ya addu'an Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya haddace din. To sai an bi wa'incan sannan addu'a zai biyo baya. Babu laifi mutum ya addu'a Allah ya sa in haddace, Allah ya sa in haddace, babu laifi. Amma kuma Allah ya sa in haddace kaman wanda in ba a karanta ba, kaman wanda ya zauna a ɗaki ne ya kulla kanshi yana cewa Allah ka sa in yi kuɗi, amma bai tafi hanyar kasuwa ba fa, yana cikin ɗaki kullum ya kulla kanshi. Kaga Allah ba zai jeho kuɗi daga sama ba ko, sai an fita an nema. To shi ma sai an yi ƙoƙari, sai an yi ƙoƙari gaskiya. Dan da yawa zaka ji an ce wai bari a baka maganin haddace Qur'ani. Maganin kenan a karanta, a karanta, a karanta, a bi hanyar da ake haddacewa kuma a yi saboda Allah Maɗaukakin sarki. Sai ƙarshe, duk da lokaci ya cika, ce malam su wane ne Yahudawa? Yahudawa su ne daga Banu Isra'il, wani ɓangare ne na jikokin Annabi Yaƙub. Wani ɓangare ne na jikokin Annabi Yaƙub. Kaga Annabi Ibrahim yana da 'ya'ya guda biyu muka ce ko? Yana da Annabi Ishaq, yana da Annabi Ismail. To Annabi Ishaq ta hanyar shi ne aka samu Annabi Yaqub, ta hanyar shi ne aka samu duka annabawan Banu Isra'il. To daga cikin jikokinsa ne aka samu Yahudawa. Daga cikin jikokin Annabi Yaqub aka samu Yahudawa. Kaga Annabi Ismail kuma ta hanyar shi aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai. Amma duka sauran annabawan ta Annabi Ishaq ne. Kaga Annabi Ishaq shine mahaifin Annabi Yaqub, Annabi Yaqub shine baban su Annabi Yusuf. To ta hanyar shi ne aka samu kabilun Yahudawa. Ta hanyar shi ne aka samu. Su ne wanda suke da'awar riko da Attaura na Annabi Musa. A taƙaice su ake kira Yahudawa. Me yasa ake kiran su? Malamai sun yi maganganu da yawa. Sun ce saboda Yahuza, daga nan aka samu sunan, kuma jika ne na Annabi Yaqub. Wasu malamai suka ce a'a, daga hada ne Yahudu, wanda suka kauce hanya, wanda suka bar hanya madaidaiciya suka bi wata hanya daban, su ne al-Yahud. To ala ayyati halin dai Yahudawa su ne wanda suke da'awa cewa suna bin Attaura, littafin Annabi Musa. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah za mu tsaya a nan saboda lokaci, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora daga inda muka tsaya da kuma tambayoyin da aka aiko da su yanzu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.